Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu wanda za mu riƙa kawo muku insha Allah domin samun wato tarihi na al'ummarmu da kuma abin da ya shafi al'adarmu ta Hausa. A yau cikin ikon Allah da yardarsa, kamar yadda kuka sani, mun kawo ziyara cikin jihar Kano, kuma muna bibiyan duk waɗanda suka kamata, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka su akan al'umma, domin mu tattauna da su domin samun izina akan waɗanda za su biyo bayanmu, domin su ma su ɗaura akan aikin alkhairi. Insha Allahu yau mun zo garin Dawanau, kuma muna tare da sarkin kasuwar Dawanau da ke jihar Kano, Alhaji Hamisu Uba Ahmad, wanda za mu tattauna da shi, shine baƙonmu a wannan rana. Ranka yadda, assalamu alaikum.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka mun same ku lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah ubangiji ya mana jagora.
Amin, amin.
Ga Tilawa TV ta yi tattaki ta kawo ziyara.
To, masha Allah, ina godiya matuƙa da zuwanku, na mai muku marhaba da kuma kyakkyawan fata Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, ya taimaki gidan wannan talabishin da kuma al'ummar da ke cikinsa da aiki ci gaba.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ba mu lafiya ƙasanmu da zaman lafiya.
Amin ya rabbal alamin. A masu kallon mu, kamar yadda muka saba, za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. A ranka da farko masu kallo da sauraron mu za su so su san, duk da dai na gabatar da sunan, su san cikakken sunan in ban faɗa daidai ba, da kuma tarihin ranka a taƙaice.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ɗan uwa yake nema, sunana dai Alhaji Hamisu Uba Ahmad, sarkin kasuwar Dawanau, wato kasuwar abinci ta Afirka, wacce muke mata kirari a yanzu ma da kasuwar abinci ta duniya, sakamakon hurɗoɗi na abinci wanda ba hurɗar da babu ta abinci, wanda kuma ba inda sashin da baya zuwa a duniya ya siyi abincin nan face daga 'yan uwanmu a cikin ƙasarmu kenan, state state, ya gangara ya tafi makota, ƙasashen makota na Afirka, ya gangara ya tafi ma ƙasashen ƙetare wanda suke ƙetare na duniya, wanda sun hada da Larabawa, Asia, sun hada da Middle East kenan, sun hada da US, sun hada da Asia, sun hada da Europe. Kaga ko ai duniya ta shi sa muke ce mata kasuwar duniya.
zama ta duniya, kasuwar duniya ce ta Na'am.
Na.
To, alhamdulillahi. A ranka daɗe, akwai al'amura na harkar kasuwanci kamar yadda ka faɗa, ta cikin gida da kuma ta waje. Za mu fara ne da ita wannan sarauta da Allah subhanahu wata'ala ya baka ta sarkin kasuwa. A ranka daɗe, ita wannan sarauta ta sarkin kasuwa, za mu iya cewa gadanta aka yi iyaye da kakanni, koko daga kan ne aka fara? Kuma sannan yaya ita sarautar sarkin kasuwa take, yadda al'umma za su gane?
To, alhamdulillah rabbil alamin, na ji daɗi da wannan tambaya da kai mun. Mai ɗimbin tarihi gare ni wanda ba zan iya manta ba, wanda suke kusa da ni ma ba za su iya manta ba. Ni dai wannan sarauta ta sarkin kasuwa mahaifina yake da ita, wanda Allah ya gafarta masa, Alhaji Uba Ahmad sunansa, wanda shi kansa kuma ya samu wannan sarauta ne a wurin marigayi mai martaba, Allah ji kansa, Allah ya sada shi da rahama, mai martaba Ado Bayero kenan. Allah ya yafe masa, Allah ya kyautata kwanciyarsu. Ya samu wannan sarauta ne sakamakon jagoranci da jajircewa ta al'umma wanda yake shugabanci, wanda a kullum an ce ga wani abu na alkhairi zai samu, yana gaba yana faɗakar da jama'a, 'yan kasuwa 'yan uwansa, wanda shi ɗan kasuwa ne. Kasuwancin da ya fara, ya fara tun kafin kasuwar Sabon Gari, wato kamar yadda yake gaya min, yake bani tarihi, ba ni kaɗai ba yakan ba da wannan tarihi. Ya fara daga railway. Kasan railway ta Kano ko?
To, kasuwar Sabon Gari daga nan ta tashi ta koma Sabon Gari. Ba kasuwar Sabon Gari sunanta ba a da, sunanta kasuwar Bunu, wanda masu wannan shekarun ba mu sani ba yanzu, ba za a rasa su ba wanda suke da wannan tarihi, amma kalilan ne a cikinsu. Farko dai a railway suke tare duk mai harka hatsi, wanda a lokacin ba ma hanyoyi, sai dai a waguno, a jirgin ƙasa kenan, suke siyo kaya ɓangaren Naija, ɓangaren Guru, gabashin nan da duk da inda jiragen ƙasa nan za su siyo bunansu su sako har su kawo ya zo Kano. To, maimakon inda suka sauke kuma nan sai suka tashi kasuwa suke tare kayansu. Shine sai zamana cewa railway ɗin nan ne depot ɗinsu na kasuwar su ta 'yan hatsi. To, sakamako baya kuma ko menene dalili, bayan yaƙi ya lafa na civil war kenan wanda aka yi, sai suka samu suka dawo Sabon Gari. Sannan fili ne na Allah kurum wanda suka zo suka kakkafa bunu. A gidajen da suke wurin ba su wuce 'yan kalilan ba wanda ake kiransu shine gidajen ƙabilu kamar Sabon Gari, amma a lokacin suna kiran kasuwar kasuwar Bunu. Ita kanta Sabon Gari ƙwarai da gaske. Daga baya kuma aka lakana mata Sabon Gari, al'umma suka sa mata Sabon Gari, tunda wuri dajin Allah a fako ya zo an raya shi ya zama gari, shine aka sa mata Sabon Gari. To, tun daga wannan lokaci suke mu'amaloli na harkar fatauci na hatsi. To, daga wannan lokaci kuma shi jagora ne ala kulli halin, mutum ne haziki a cikin al'umma, mai son ci gaban jama'a, mai sanya ga arziki ya yaɗa kan jama'a. Domin wannan bawan Allah sai dai Allah ya biya shi ya masa sakamako na alkhairi akan abubuwan da ya yi a matsayin mu na mu 'ya'yansa. Wallahi sai bayan rasuwarsa muke jin wani. Saboda haka dai abu ne mai ɗimbin tarihi, kaɗan daga cikin wannan abu. To, ni kuma Allah da iko ana Sabon Garin nan sai Allah ya jarrabi su da gobara.
Allahu akbar. Ibtila'i.
Ibtila'i na gobara na wuta. A lokacin ta ci musu rumfuna, ta ci wurare da dama, wanda a lokacin daɗe da mahaifin marigayi Sani Abacha ɗin nan duk tare suke da shi, wanda ake kira Abacha shi kansa maƙocinsa ne, abokinsa ne, abokin mu'amalarsa. A Allah cikin ƙudurarsa, bayan an yi wannan gobara a lokacin 1985 kenan, 1985 da biyar ne. A wannan lokaci Allah da iko a shugaban ƙasa da ya sauka wannan, Muhammadu Buhari, a lokacin yana general, shine shugaban ƙasa. A lokacin Hamza Abdullahi shine gwamnan Kano. Allah gafarta masa, shine gwamnan Kano. A wannan lokaci aka yi wannan gobara, aka sami cewa dukiya ta salwanta matuƙa da yawa. Allah cikin ƙudurarsa dai suka zo za su fara gyaran gurarensu kamar yadda suka saba. Hukuma ta ce, gwamnati ta ce su dakata. A wannan lokaci tana da wani tsari nata. To, shine a wannan lokaci ta ce ta karɓi wannan wuri nasu, za ta yi musu gini don su biya ta maida musu da shi. To, shi da ike akwai zaka, akwai jajircewa. To, abinda aka ce za a yi musu sai zamana da aka si ga wanda suke so, domin su dai buhunhuna suke siyarwa. To an ba shagunan provision bane ko dan supermarket ko na chemist. To, saboda haka suna da buƙatar wuri mai faɗi rumfunansu. To, an zo an ce za a yi maka taki 8 ko taki 7 a yi maka, kaga ba za ka iya sa buhu 20 ciki ba.
Kanta ta ɗauko kaya ba za ta.
Yawwa, to mu kuma mun saba tirela ma sai ta zo su ta sauke kaya. To, sakamakon nan aka yi ta ja da shi, aka yi ta ja da shi. To, a lokacin sai ya zama kamar ɗan gwagwarmaya.
Na'am na'am na'am. Ai al'umma ce.
Al'umma ce yau ike so ya kwato wa hakkinta ƙwarai da gaske. To, a wannan lokaci aka yi ta ja har da ike gwamnati gwamnati ce ta fi ƙarfinsa, aka karɓi wannan wuri. To, sakamakon wannan karɓar guri, akwai wani kantoma a lokacin sunansa Baffa. A lokacin ba Kano Municipal ne kawai. Wannan na gaya maka reality, abinda na sani na gani da ido na.
Shi Baffa Usman ɗin nan wani ɗan gajere ne, yana ɗan ɗingisawa. Ba na manta wani lokaci ya zo wata rana Alhamis, ice duk sai kun tashi. Ya ce da shi, to ina kuka tanadan mana? Ice oho. Sai ya ce ai shi wannan dattijo sai ya ce ai ƙasar Allah tana da yawa. A wannan lokaci ba zan manta baran Alhamis da yamma. To dai sakamakon wannan dattijo Allah ya sa masa wata ilhama, mahaifina kenan. Cikin ilhamar da Allah ya sa masa, yana da dangantaka da Bashar Garko, Allah ya gafarta masa, a lokacin yana kantoma a Dawakin Tofa Local Government. Ya zo ya tuntuɓe shi, akwai wasu waɗanda suka biyo shi wanda irin a cikin 'yan kasuwa jajirtattu ne, suke ba shi goyon baya. Suka yo haɗi, suka to suka samu shi wannan kantoma. Ice to kasuwa ai mutum ɗaya ba zai iya kasuwa ba Alaji. Ice mutum nawa kake so in kawo maka? A lokacin sai yake gaya masa daga mutum 40 ma abin da ya yi sama. Ban mantawa, ina ɗaya daga cikin wanda na rubuta masa list na mutum sama da mutum 400 da wani abu na waɗanda suka ba shi goyon baya. Ile kuma cikin yardar Allah, cikin hukuncinsa, Bashar Garko yadda da maganar da ya gaya masa. Akwai ma'aikatansa a ciki wanda shine kantoma, akwai Alhaji Bala Usman wanda HOD Works ne, Allah gafarta musu ko ba su mutu ba. Akwai Almu wanda shine community HOD, ya rasu, wanda ya zama hakimi a Jigawa, Allah ya gafarta masa shi ma, Allah ya musu gafara. Akwai mutane da dama wanda a nan ƙasar Dawakin Tofa Local Government, da tijai ma'aikata wanda suka ba da gudunmawa 100%. Da dai da mai tuka katafila, ba na manta, direban manna yake akan abin da alkhairi ya zo karamar hukumar Dawakin Tofa, wanda Allah cikin ƙudurinsa wannan kantoma Bashir Garko ya karɓi da'awa ta Alhaji marigayi Alhaji Uba Ahmadu, wanda yake sarkin kasuwa, ya karɓa ya na'am da ita. A lokacin ya je ice a nuna masa kashi biyu, domin a lokacin Rimin Gado da Tofa da Dawakin Tofa duk wuri guda ne, local government ɗaya ce ta Dawakin Tofa, ba a rarraba ba. Aka nuna masa hanyar Tofa a wajen Rimin Gado. Ikalla ikalla, ba na mantawa, domin mu 'yan rakiya ne. Ni abin da ya sa na sani, ina sakataransa, na kan masa rubuce-rubuce, ina makaranta kwaleji a lokacin na jarraba ta ta ƙarshe. Dalilin da ya sa na sani kenan. Allah cikin ƙudurarsa, a lokacin muka je kalla a cikin motarsa, aka tsaya, ya fito ya kalla, ya yi shiru. Aka ce to a yo hanyar Dawanau. Aka zo daga nan aka tsaya, bana manta akwai wani gidan mai, akwai wani bawan Allah da yake sai da mai a gindin wata irin bishiyar nan mai kaya, ana kiransa Alhaji Yahaya. A lokacin ma bai je makan ba, a bai dai Alhaji Yahaya. Muka zo, bana manta, kusa da tankinsa, motar da ƙyar ta gangaro, irin safe tank ɗin na yake da shi, ta gangaro, aka tsaya, ikalla ikalla, ya sa gabansa gabas, gaban gidan wannan mai ce da yardar Allah nan za mu yi kasuwa da hukuncin Ubangiji. Ba zan taɓa manta da wannan kalma da wannan bawan Allah marigayi sarkin kasuwa Alhaji Uba ya yi ta ba, mahaifina kenan. Ikalli gabas, ice da yardar Allah anan za mu yi kasuwa. Dan bana manta bayan yarjewa da kantoma, bayan an koma, kantoma ya ce yaya za a yi a samu gonaki ne yadda za a biya diya na wannan masu gonaki a lokacin. Wato Allah cikin ƙudurarsa, shi da kantoma kawai sai Allah ya san yadda aka yi, domin mu a tunaninmu wannan ba tunani ba ne ba, wannan bawan Allah shi ya je lalubo wasu kuɗi a taskarsa domin a samar da wannan diya ga waɗannan bayan Allah wanda za a samo musu wannan gona, wanda za a ansa musu wannan gonaki. Wato gwagwarmayar sai shi, sai Allah, sai wanda suke da shi a wannan lokaci. Shi kawai al'umma ne a gabansa da ci gaban al'umma. Sakamakon haka ko Allah ya tabbatar masa da nufinsa, ya tabbatar masa da wannan kasuwa mai albarka ta Dawanau, wanda ana ganin, ba na manta, bayan Hamza Abdullahi da yake taki kaɗan sai Daku ya hau kuma ya zama gwamnan Kano a wannan lokaci, General Daku ko yawa Daku.
Sabu Muhammad Daku ne ko? Yawwa, ya samu gwamna a jihar Kano, wanda a lokacin kulle-kulle na wasu waɗanda suke ganin kamar abin ba zai yi ba, aka je har aka isi gwamna, aka isar da shi cewa aka gaya masa ga wasu mutane can sun balle sun je Dawanau, za su je su yi kasuwar Dawanau, amma mutanen nan ma ana zaton tun a lokacin ba mutan kirki ba ne, 'yan daba ne. A wannan lokaci ban mantawa da kuyo convoy da ma'aikata da kwamishinoninsa a costa nan layin da kake ƙofa ofis ɗin nan, nan aka shigo da shi da jiniyarsa da tawagarsa, ya zo ya tsaya dab da inda muke zaune ɗin nan. A lokacin fili ne jajawur da ƙasar gona. Ya tsaya, ya fito, ya kalli ko ina, iga ba a saurare shi ba. Ko ina bulo ne, mota ke sauke bulo, na sauke yashi, ko ina harka arziki. Sannan kuma ga buhunhuna Na hatsi dala-dala, sannan ga motoci.
na hatsi.
Domin mahaifina ya gaya mun da sauran dattijai wanda Allah ya sa su riga mu gidan gaskiya, suka ce ran da suka dawo ba a taɓa cinikin da suka samu ba a rayuwarsu. Wata ilhama daga Allah.
Ran da aka dawo nan.
Ran da aka tare a kasuwar Dawanau ba su taɓa yin sa ba.
Cinikin da aka yi a wannan ranar. Allahu akbar.
Wannan wata ƙudura ce daga Ubangiji wanda mun riski wannan kuma mun gani da mu aka yi. Allah cikin hukuncinsa da ku ya zo aka yi wa shi a matsayinsa na jagora na wannan tafiya, ya zo suka gaisa. Da ya kalle shi, shi kuma yana ganin jajirtacce ne shi, gashi gwamna na ja, shi kuma yana ganin jagora ne irin jagorori na mutan da akikam, yana so ya ji me zai ce ba.
Jagoran al'umma, gashi a tsaye
Sai ce da shi, a lokacin ba sarki ba ne ba. Sai ce da shi, a
Shi da yake tambaya.
Alhaji da ku ke gaya masa, yake cewa, ah Alhaji, aka ce da mu wasu 'yan daba ne suka dawo Dawanau, mu kuma mun ga harka arziki ake, dukiya take juya, wannan gini gashi nan illa ma sha Allah, kowa harka gaban sa yake. Sai shi wannan marigayi ce, eh, haka aka ce maka, amma mu 'yan kasuwa ne masu son ci gaban jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, masu son zaman lafiya. Can ne mun takura kuma an rasa yadda za a yi da mu, muka nema wa kanmu mafita, shine Allah ya kawo muna. Kuma ba ma ja da gwamnati, kuma muna goyon bayan gwamnati 100% bisa wannan abubuwa da ta yi mana, domin a yanzu da muke ciki gwamnatin ce ta yi mana, domin kantomanmu ne a Bashar Garko ya ba mu izini, muka nema ya ba mu izini, kuma muka zo muke.
Kuma gashi ka zo, ranka da kai ma ka gani da idan ka abin da
Ai wannan tarihin da nake gaya maka, ba ina gaya maka abin da na gani ne misali. Saboda haka ban mantawa da kalmar da Muhammad Daku ya gwamna na wannan lokaci, sai ce idan haka 'yan daba suke da 'yan iska a Kano, to Allah ya kare mu da irin waɗannan.
Allahu akbar.
Eh, akwai waɗanda suke da rai har yanzu irin kwatankwacin za su iya gaya maka wannan, domin suna tsaye a gurin.
Allahu akbar.
Yace in dai haka suke, to Allah ya ƙara mana su a Kano na arziki irin waɗannan. Suka gaisa, yi munna, ya ce muna godiya, muna fatan alheri. Gwamna ma ya ce muna fatan alkhairi, kuma Allah ya taimake ku, Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma a zauna lafiya. Ka ji kaɗan daga cikin tarihi. Yau ga kasuwa tun ana ganin ta a gefe, ana hangen mu kamar kasuwar ƙauye.
Masha Allah. Kuna daji, kuna cikin kasuwar
Muna daji, wanda dariya ake wannan bayan Allah. Ban mu manta a lokacin ana cewa, ana yi masa dariya, kai ku rabu da shi, kuɗinsa ne ya ƙare ya ja mutane zuwa ƙauye, zuwa daji, wa zai je kasuwa a daji?
Allah sarki.
Wanda ka takaita maka tarihi, shi ba kuɗinka yake so bai, daka yake so. A yanzu akwai su wanda suka rage. Idan ka zo ca zai za mu kasuwa da ikon Allah, ₦50 za ka ban je in yankan maka. In ka bashi ₦50, sai ya je ya yanki rasit a Dawakin Tofa ya kawo maka, sannan a nuna wuri, ya nuna maka garin fakka. A wannan lokaci idan ka ce ba ni da kuɗi, sai ce in ranta ma. Shi burinsa kawai ka aminta, ka mallaka.
ka mallaka, a mallaka, Wurin ya haɓaka.
Burinsa kawai ka mallaka, wurin ya haɓaka. Mu muna da ba labari ba, ya gaya mana da bakinsa. Dan ko 'yan shekarun baya akwai wani waje da aka siyar wurin miliyan 25. A matsayina na ɗansa ike gaya na musu, kaga Kaga wurin nan, shi ko 200 na ma bai bani ba, ya siyan miliyan 25.
wurin nan.
'Ya'yan sun siyar, da yake ya rasu ne mai wurin.
Allah sarki.
Ya siyar miliyan 25, ai da sai su zo ko 'yan la'ada masu ɗan san mun. Sai i dariya yi.
Sai na ce, "Baba, ai musu magana a lokacin." Abin da ya gaya min, sai ya ce, "Rabu da su, na ban masa."
Allahu akbar, Allah.
Saboda haka shi ci gaban al'umma yake, shi har ya bar duniya a gwagwarmaya yake a matsayin cewa yaya za ka ci gaba. Kalmarsa shine cewa almajiran Dawanau masu yake ya arziki, wanda alhamdulillah karamar hukumar Dawakin Tofa 100% ta bashi goyon baya a wannan lokaci. Manya na Dawakin Tofa Local Government, banda ma'aikata masu madafun iko, wallahi sun bashi gudunmawa. Ba na manta hakimi na wannan lokaci, Allah ya gafarta masa, Allah ya amfani zira sai biya bukatunsu. Akwai Umar Chief, wanda madaki ne na Kano a wannan lokaci, 100% in kaga yadda yake ƙarfafa masa gwiwa a wannan lokaci. Akwai irin marigaya dai wanda suka kau masu sarakunan gargajiya da suka kakkama, kowanne ji yake da shi a wannan lokaci saboda gwagwarmayarsa da rashin tsoronsa da son kawo ci gaba ga al'umma, har na ƙasa ya samu dama shi ma. Sannan masu arziki na wannan lokaci na wannan ƙaramar hukuma na Dawakin Tofa, cikin garin Dawakin Tofa da garin Dawanau da gefunan garin Dawanau, kwanar ɗan daddawa ɗinnan, ɗan dalama, duk sashi-sashi, wallahi sun ba shi goyon baya 100% bisa wannan tafiya ta kasuwar
Alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, a kun dai ji yanda tarihi ya taho ɗaya bayan ɗaya, yanda za mu iya cewa kusan duk abin ma da za mu tambaya, mai martaba ya riga duk ya gama faɗansu, sai dai kawai ɗan ƙarin haske da za mu yi kaɗan na wasu ɗan abubuwa da za mu cike saboda ganin lokacin ya riga ya tafi. A bari mu ɗan tsakarta mu sha ruwa, mu dawo sai mu ci gaba. A ku biyo mu.
Me ake nufi da gona ne?
To, gona dai abu ne dai mai mahimmanci fiye da yadda ake zato.
Me ake nufi da dawa?
Shi dawa dai ya haɗe kusan komai da komai.
Idan aka ce aska, wannan ita ce aska.
Wai menene ƙofar ma?
Ta wato ƙofa garkuwa ce ga su mazauna garin.
Aka ce dogari, menene dogari?
To, shi dai dogari wani abu ne wanda ya samu asali tuntun yake ba da tsaro a masarauta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri da muke gabatar muku, wanda muke tare da babban bakonmu kuma sarkin kasuwar Dawanau wanda yake jihar Kano, Alhaji Hamisu Uba Ahmad, wanda ya yi mana cikakken bayani akan asalin tarihin ita wannan kasuwa da kuma yadda ta kafu da gwagwarmaya da aka yi wajen tabbatar da wannan kasuwa, kamar yadda duk wanda yake jihar Kano da kuma wanda yake arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, kai da Afirka, kai ba Afirka ba, da duniya yanzu suke takama da wannan kasuwar abinci, wanda abinci shine al'umma. Aka ce ba abinci to ba komai. Kuma Allah ya mata albarka, ya sa mata albarka kamar yadda kuke gani. Daga ƙarshe, ranka yadda, za mu so mu ji kaɗan daga cikin irin wato abinci ko kuma hatsi da ita wannan kasuwa take sayarwa, kaɗan daga cikin hatsin da ake samarwa a wannan kasuwa.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Kamar yadda kake tambaya ta irin hatsin da ake saidawa a cikin wannan kasuwa ta Dawanau mai albarka, ai ya hada da duk ƙwayoyin abinci. Domin in ka kira hatsi mu sai a ce dawa, gero, ko?
Me shi ne hatsi?
To shi kenan, mu tafi. To, akwai dawa, akwai fara, farfara kenan ko? Akwai ƙaura, yalo kenan. Akwai jarma ta ɓangaren kudu, akwai wake. Wake ko sai abin da ka gani, don kalolinsa sai wani ma sai ka ga baka taɓa ganinsa ba. Sannan akwai masara, akwai alkama. Ita kanta masarar akwai yalo, akwai mai yaluwa, akwai mai fara, akwai mai yan kurkura, akwai wacce muke kira haƙorin hajiya ta kamfani. Sannan akwai alkama. Alkama akwai wacce take a irin ta ana kiransa namu na nan ɓangaren Kura wanda muke noma da ita kenan. Akwai kuma ɓangaren har ta wajen ma yanzu ana iya noma ta anan. Sannan akwai, muna da riɗi, muna da citta, muna da soɓarodo, muna da acca, muna da 'ya'yan zogale, muna da kai komai na ƙwaya fa muna da shi.
Abin da ya shafi ƙwaya.
Insha Allah, bakin gwargwado. In ka zo Dawanau, in ka ambata, in Allah da za a iya samu maka. In kuma kana neman oda ce da kai, Za a iya samo maka 'ya'yan zogalen nan, 'ya'yan darbejiya, duk wani nau'i dai na ƙwaya cikin yardar Allah. Muna ɗan bakin ƙoƙari akan ɗan same shi a kasuwar Dawanau.
Ubangiji Allah ƙara mata albarka.
Amin.
Ko kuma da Allah ya baku jagoranci na ita wannan kasuwa da al'umma, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baku ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen ɗaukar wato nauyin al'umma da tafiyar da su.
Amin. Amin.
Ya ƙara muku ƙwarin gwiwa akan wannan harka da kuke yi ta saye da sayarwa da kuma shugabancin al'umma.
Amin.
Daga ƙarshe muna so, ranka ya daɗe, a yi jan hankali musamman ga 'yan kasuwa dangane da al'amarin da yake shafar al'umma talakawa, ta yanayin da za a iya cewa mai yayi tsada ko taki yayi tsada ko kuma wani abu ne wanda zai iya bujirowa, amma mutane suna da hatsi a dankare a cikin suto, wanda za mu iya cewa kamar da muka ji malamai suna magana, wannan kaya da aka riga aka ajiye shi misali bai shigo cikin system ɗin da za a ce ya ƙaru ba ko kuɗinsa ya ƙaru ko ka je ka siyo a
Sarkin Kano Dr. Ado Bayero, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya jiƙan mai babban ɗaki, Allah ya musu rama, wanda da goyon bayansa ne ganin jajircewa irin ta wannan mahaifi nawa ya kirawo shi, dama kuma amininsa ne, mutuminsa ne, amininsa ne, ya nemi da ya karɓi wannan sarauta ta kasuwa ta Dawanau. Allah cikin ƙudurarsa ya ce ba zai iya cewa a'a ba. Daga wannan lokaci yana gaya masa, ya ce yana godiya, yana godiya, ya amsa, ya umarci Madaki Umaru da a naɗa shi sarkin kasuwar Dawanau. Kaɗan daga cikin tarihi kenan, domin ka katse ni ne. Saboda haka muke miƙa godiyanmu ga ahali, ga iyalan mai martaba. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da rama. Saboda haka wannan tarihi sai kuma ya kuma maimaita kansa da nake gaya maka, ai ka baro tarihi ne da kai mun tambaya a kai. Abin da ya sa na ce maimaita kansa, mahaifina bisa yanayi na rayuwa, ka san ɗa da uba sai Allah, ina tare da shi aƙalla tun ina makaranta, ina da matuƙar kusaci da shi. Zan je makaranta da duk inda na tafi yawon makaranta zan da inda ina nan to ina jikinsa. To Allah da iko, wallahi ya kira ni, ya ce in taimake shi mana in karɓa masa nauyin da yake kansa na sarauta. Na ce to ai baba, ai ba ni ne babba ba a wannan lokaci. Ice a'a, ai Hamisu, ya ambaci sunana, ice Hamisu, kai ne kake abin da ba zan iya ba, kai ne kake abin da nake yi. Dan babana sai da ya mun wannan tarihi, kamar yadda kana tafa da wasu wanda suka rako ka wurina, wanda su ne shaida, a gaban su ya faru zahiri, a gaban mai martaba, a lokacin mai martaba na Kano yana Bichi, Dr. Aminu, Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah ya masa ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Ubangiji ya ƙara masa lafiya, ya biya bukatunsa. A wannan lokaci ya amince da mahaifina ya murabus, kuma ya amince da ni mai mahaifina a matsayin sarkin kasuwar Dawanau, wanda ba zan manta da wannan rana ba, ba zan manta da wannan bawan Allah ba. Ubangiji Allah ya masa ɗaukaka ta alkhairi, Allah dukkanin bukatunsu ahalin gidan mai martaba Allah ya biya musu, Allah ya musu jagora. Aka naɗa ni sarkin kasuwa na Dawanau, wanda kuma sai Allah da ikonsa, bayan Allah ya masa sarauta ta Kano, sai Allah ya kawo wanda shi ma kuma ɗagawar ma sai godiya nake yi dai, ɗagawar sai ya zamana cewa kullun sama take, wanda mai martaba Dr. Alhaji Nasiru Ado Bayero, sarkin Bichi, wanda ba abin da za mu ce masa, jama'ar Kano gaba ɗaya da jama'ar Bichi, masarautar Bichi da jama'ar kasuwar Dawanau, sai dai Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Domin kullun zuciyarsa da tunaninsa a kasuwar Dawanau take. Ya za ya Dawanau ta zamananta, ya za ya Dawanau ta inganta, ya za ya Dawanau ɗan kasuwar Dawanau ya ci gaba, wanda ba Dawanau kawai ba, duk masarautarsa da inda ma ba masarautarsa ba. So yake ji abin da zai kula, iga abin da zai yi da ƙarfinsa da lafiyarsa da dukiyarsa da tunaninsa da alfarmarsa.
Wanda muna yi masa addu'a Ubangiji ya biya bukatarsa, ya ja zamaninsa don alfarma Annabi Muhammadu. Allah ya biya bukatunsa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya inganta masa lafiya, ya biya bukatunsa don alfarman manzo Allah. Sai kuma mu koma tambayar da kai mun.
A taƙaice saboda lokaci.
A taƙaice saboda lokaci, 'yan kasuwar Dawanau dai masu biyayya ne ga gwamnati, ga shugabanci, ga duk inda kake nufi. Sannan kuma wani abubuwa, afuwa, shi sa Allah ya haramta zato. Wani abubuwa ana cewa Dawanau, Dawanau, ba daga Dawanau ba ne, ba ina kara al'ummata ba ne. Ina so ya zama na cewa gwamnati ta ringa bincikawa kamar yadda muke so ta bincika, ta tabbatar da source a ainihin abin da yake faruwa, yake fitowa. Saboda haka muna da hukumomi wanda gidan gona, a ministry ta aikin gona, tun lokacin Sardauna aka ba mu labari suke gwagwarmaya da mu, suke koya mana yadda za mu sa magani da yadda za mu ajiye kayanmu, da yadda su suke zuwa ma suna da ɓangare a gidan gona a Ministry of Agric wanda suke zuwa suke kula, suke mana bita, su suke sa mana maganin in mun gayyace su, wanda in sun ga wani abu zai taso, yanayi zai cutar, za su zo su yi mana feshi, su inganta mana dukiyoyinmu. Saboda haka ba da ka muke yin abun ba. Sannan kuma mutanen da ake hasashe, a alal hakika a Dawanau kowa so yake dan samu abin da zai samu ba ya ajiya ba. Sannan kuma idan ka zo za ka iya zama eye witness da za ka iya zuwa ka sai buhun wake dubu kaza, talatin da kaza. Idan ka fita za ka ga cewa an zo an siya misali 37 da 8 ko da 9 misali. Sai ka je ka samu shi kuma wanda ya ɗauka ya kai kantinsa yana siyarwa kwano 1400 ko da 300. Kaga yawa. Kamar yadda kake kira, ya kamata mu dubi Allah, mu sa sassauci a zuciyoyinmu. Kowa ya ji tsoron Allah, ya san abin da zai zama mai alkhairi, ya san abin da zai zama mai ci gaba, domin duniyan nan ba matabbata ba ce. Duk abin da kai na alkhairi shine yake tabbata gare ka, wanda za ka je ka riska. To muna kira ga dama wannan kiran muna yin sa a kan kari, wanda kuma jama'a suna iya ƙoƙarinsu, amma kullum muna daɗa bita akan cewa kowa ya ji tsoron Allah, ya yi abin da zai kasance zama alkhairi gare shi ba da cutar da al'umma ba, domin ci gaba shi ma Allah zai ci gaba da shi, kuma Allah zai tsare shi. Muna kira ga al'umma da Allah a kowane hali, a ko'ina, su zamana masu sassauci, masu neman sassauci, masu yin sassauci ga al'umma, ba Dawanau kawai ba, a rayuwa kai da makocinka da abokin da Allah ya ɗaka tafiya. Mu zama masu ƙaunar junanmu, mu zama masu sassauci. Wallahi Allah zai inganta ƙasarmu, zai inganta mana lafiya, zai inganta mana zuri'unmu. Duk wannan tashe-tashen hankula wallahi Allah zai rangwanta mana. Da fatan Ubangiji Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, ya ji kan magabatanmu. Ubangiji Allah ya mana jagora, shugabanninmu Allah ya riko da hannayensu, Allah ka riko da hannayensu, Allah ka ba su ƙarfin gwiwa na tausayin talakawansu. Mu kuma talakawan Allah ya ba mu ikon mu biyayya gare su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Assalamu alaikum.
Na gode. To alhamdulillahi, ranka daɗe, mun gode, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah kuma subhanahu wata'ala waɗannan addu'o'i da aka yi Allah shi karɓa.
Amin ya Allah.
Wannan lokaci da aka ara mana wanda muka tattauna tsawon kusan awa da ɗan wani abu ko bai kai ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi, ya sa kuma waɗanda ake yi don su al'umma za su amfana da waɗannan abubuwa da aka faɗa, domin kamar yadda mai sarki ya faɗa, ci gaban al'umma shine adalci da gaskiya.
Amin,
Duk mutumin da ya sa adalci da gaskiya a cikin al'amarinsa, ba sai an gaya mai komai ba, shi da kanshi zai ga wannan alkhairin da amanan da gaskiyan suna bin shi tun kafin ya koma ga Allah. To Allah ya ba mu ikon yin wannan.
Amin.
A nan za mu dakata, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, kuma muka samu wani lokaci za mu iya ƙara zuwa mu tattauna da sarki akan wasu al'amura da za su iya bijirowa. Ku ci gaba da bibiyan mu, muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.
Bisalam.